Rantse da zatin Allah, idan ban fayyace muku wace ce baiwar Allah nan ba, Allah ya tsine min ta wadda ta ta gani.
Tsakanina da wannan mutumin sai dai in ce Allah ya isa, ban yafe ba. Wanda ya ɗauko hotona da wani something.
Alfa na shirin kashewa Sadiya Haruna aure. Murja ta fashe da kuka kan ƙaton sharrin da aka laƙaba mata. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Alfa Charles Borno, tsohuwar ƙawar Sadiya Haruna, ko kuma mu ce wanda Sadiya Haruna ke kiranta da daughter, wato ya kenan, na shirin kashewa Sadiya Haruna sabon aure da ta yi a satin da ya gabata. Wani faifan live bidiyo da aka gudanar a shafin TikTok, an ga Alfa Charles Borno na zagi sannan kuma na cewa lalle za ta tona wa Sadiya Haruna asiri muddin ta kuskura ta taɓo ta. Wannan rikici dai an fara yin sa ne a daren jiya, inda aka yi wani live bidiyo tsakanin Alfa da kuma ƙawayen Sadiya Haruna. Lalle wannan rikici dai na shirin ɓarkewa, wanda in dai wannan rikici ya ɓarke, Alfa ta samu nasarar tona Sadiya Haruna asiri, to lalle auren Sadiya Haruna yana ƙasa yana dabo. To ma sauraro, ga nan dai faifan live bidiyon yadda rikicin ya faru, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Rantse da zatin Allah, idan ban fayyace muku wace ce baiwar Allah nan ba, Allah ya tsine min ta wadda ta ta gani.
A yi haƙuri, Alfa.
A'a.
Calm down, calm down, calm down, calm down.
A'a, Alfa, a'a.
Gwada.
In kika ce za ki biye wa 'yan TikTok ɗin nan, su dama abin da suke so kenan.
Yawwa.
Ta yi ki yi, ta yi ki yi, ta yi ki yi.
To ta yi mana. Ta yi mana.
Da kun yi abun kun yi abun ku gwanin ban sha'awa.
Ta yi mana.
Kun zo ta yi ki yi, ta yi
Ai ni na daɗe da fita sabganta, na daɗe da sauke duk bidiyoyinta a page ɗina.
Ta san ƙaryanta ya ƙare.
Na daɗe da yi.
To yanzu su waye to suka taɓo ki kika zo kike
Amma yanzu tun da ta yi aure, da respecting the fact that she's now married. Kin gane? Da respecting the fact that yanzu ta yi aure, ta zauna a gidan mijinta, kowa ya zauna lafiya. Shiri ne da ita ba zan yi ba. Wayanda suka fita kuɗi, suka fita komai, suka fita suna mai kyau da mutunci da sanin addini ma sun kira ni, na ce mata ba fa zan ƙara shiryawa da ita ba. Kin fuskanta? Saboda ni na san illan da ta mun.
Haka ne.
Ni na san illan da ta mun. So idan ta respecting the fact that she's now married, ni na san fa I go one day, one day drag this girl. I go drag her because abin da ta mun ba abu ne da zan yafe mata ba. Kin fuskanta? I go one day drag her saboda ba Sadiya Haruna ba, ko wace ce ke.
Na gane.
Ai ni a rayuwata ta duniya ina da wani abu guda ɗaya da yake tarihi ne wannan tsakanina da mace, da idan kika tsallake wannan sai na ci durin uwarki ko wace ce ke. To ta taka wannan. So ba lalle ba ne a bar magana a wannan lokacin. Na yi shiru ne saboda Sadiya is married. Sadiya yau za ta yi ta ce, eh, saboda baki ta aure ba shi yasa kike mun bakin ciki, shi yasa kike so ki bata min aure na in fito, ko kuma a zo a sake ta ta ce mun ai ni ne na nuna mata hoto na sa ta fito. Ba ta zauna ina barikin dinga bin buran mazan nan ina ci ba.
Wai aure. Wai aure takwas ke magana aure kike, ita ma bariki take ai da style.
Ko kuke ganin bariki?
Yi mana saboda
Ku za ku yi wannan, sai ta fito ta ce min ai saboda ban yi aure ba ne shi yasa nake mata bakin ciki, dan ta yi aure ta ce har abada da shi za ta yi rayuwa, ina so in fito da ita daga gidan mijinta.
mana.
Shin da ta yi aure ba ta yi alkawari forever ma G Fresh ba? Ina forever?
Ke kuma mutumin da ya rage akan hanya.
Akwai mutumin da za ku yi, akwai mutumin da abu zai faru, za ku samu, za kuna rayuwa da mutum, abu ya faru. Masu cewa Sadiya ta shiga mun fada, Sadiya ta karɓa mun fada a gurin Aisha Big Boss, bari in gaya muku abin da ba ku sani ba. Sadiya ta sake komawa ta ce ni na gaya mata cewa an taɓa kai mama Aisha Big Boss prison. Ni ban yi maganan nan da ita ba. Kuma bayan duk wannan abin ya faru an yi sulhu, na ce mata har ga Allah wannan matan uwa ce, mu ba ta haƙuri, ni zan yi mata DM in ba ta haƙuri. Sai aka bani number ta, sai a cikin mutane sai ta ce min gaskiya kai daughter, shi yasa nake son ki, wallahi kina da tunani mai kyau, na koyi abubuwa da yawa a wurin ki, Allah ya miki albarka. Bayan mutane sun tafi ta zo ta ce min kar in yi bidiyo, kar in yi bidiyo ba matan haƙuri, kuma kar in mata DM ba ta haƙuri, amma kuma sai ta zagaya ce ta ba matan haƙuri.
Hey!
Who does that?
Hey!
Who does that?
Human
Wani irin rayuwa ne wannan?
Betrayers kenan ai.
Mutumin da zai nuna duk duniya ya fi son ka. Wallahi, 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 duk yanda ta zo min ina daidai da ita. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, cikakkiyar yar halacce ni, ba zina aka yi aka haife ni ba. Ni na fi ƙarfin in ma Sadiya kasafi, na fi ƙarfin in mata ƙarya. Da gaskiya sai na fi ta gwada ni, ta gwada, ta gwada.
A'a, ba za ta gwada ba, ta gwada mana.
Ta gwada, nace ta gwada, ta gwada. Idan ina da kai, barin ga miki, bari ni fa ina da wani abu a rayuwa na ko duk rashin gaskiya na, idan na san ba na yi ba daidai ba, zan yi miki magana, zan miki magana. Na rantse miki da Allah, na yi mama ranar da nace zan yi magana ma Mama Aisha Big Boss, har na riga na tura mata "Hello ma, good evening." Da zo ta ce min kar in yi, na rasa ya zan yi. Na zo na find out suna magana da ita din. Na ce ban san me yarinya na ta je ta gaya mata ba, ba zan yi magana ba. Ranar da na je na yi ma Mama Aisha Big Boss magana, you need to see the way matan nan ta ansa min, kaman ba ni ne na fito na mata zagi uwa uba ba. Ni na sa Sadiya ta shiga mun faɗa, na saka ta. Lokacin da ta yi bidiyo ma ban sani ba. Ni karo na cire bidiyo a TikTok, na ce yaushe kika yi wannan bidiyon? Ban san ta yi ba. Kuma duk wani abu da ta faɗa akan ta, ƙarya ta yi, sharri ta yi a cikin wannan bidiyon.
Ta Gaison ya ce anya mu shiga uku ba kuwa, ai mun shiga tara ma ba uku kaɗai ba.
A to Ki gaya mun, real good girl, ina ni ina zuwa in yi ma mace katsafi, matan da na san ta haife ni? Me yasa zan yi? Ba karan fito in faɗi gaskiya na ba, in zagi zagi zan yi zagi na, amma ka fito har ka yi ma mutum sharri a hakan. Kowa take yi wa sharri ta zauna lafiya? Kowa take wa sharri ta zauna lafiya? Idan kuna da yawa, ku da Sadiya Haruna ta saba ta ajiye ku, eh, ta dinga muku sharri, daga baya ta zo ta ce muku sharrin shaidan ne, ku yafe mata. Da kuma ku yan bala ja'un da kuka saba yi. Ta taba inda ba lalle a bar maganan ba. Ta taba. Na rantse da zatin Allah, idan ban fayyace muku wace ce baiwar Allah nan ba, Allah ya tsine min. Ta gwada taɓa ta gani.
A yi haƙuri, Alfa.
A'a.
Calm down, calm down, calm down, calm down.
A'a, Alfa, a'a.
Gwada.
In kika ce za ki biye wa 'yan TikTok ɗin nan, su dama abin da suke so kenan.
Yawwa.
Ta yi ki yi, ta yi ki yi, ta yi ki yi.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Murja Ibrahim Kunya fa ta fashe da kuka kan wani katon sharri da aka laƙaba mata. Murja Ibrahim Kunya ta fashe da kuka cikin tausayi, inda ta ja Allah ya isa wa wanda ya alakanta ta da Lubna Michika. Lubna Michika dai sun yi rikici a kwanakin baya, inda ta ƙalubalanci hukuncin addinin Musulunci. To ana haka ne kuma ita kuma Murja Ibrahim Kunya, wani ƙaton zindiki ya je shi ya laƙaba ta, ya haɗa musu wani faifan bidiyo, ya ce wa duniya lalle Murja Ibrahim ma na tare da Lubna Michika. Wanda wannan abu ne ya ƙona wa Murja rai, ta fito cikin kuka, cikin hawaye, take ja masa Allah ya isa kan cewa bai kyauta mata ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan dai yadda Murja ta koka, sannan kuma ta bayyana abubuwan da aka mata. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Tsakanina da wannan mutumin sai dai in ce Allah ya isa, ban yafe ba. Wanda ya ɗauko hotona da wani something libin ake ce mata, wacce ake yin kyas da ita akan matan aure da sauransu da wani abu, ya ɗauko hotona. Ni yanzu duk abin da ya shafi mutum babu ruwana da shi. Ko me mutum zai mun a social media, zan bar shi da Allah ne, kuma na san cewa Allah zai saka min. Amma wannan abin ya yi matuƙar taɓa min raina sosai. Yaƙi da addini, ni Murja nake kaza kaza, gashi nan bakin duniya, bakin waye waye. Dan Allah, kafin ka ce bakin duniya ne yake bi na, ka fara kallon kanka ka gani, sannan ka zo ka kalle ni ka gani menene a jikina ko kuma kaza ko wani kaza. Amma kai baka kallon ka, duk ka shanye ga baki ɗaya, jijiyoyin ka ba sa yin aiki. Na rantse da girman Allah, Allah ya isa, ban yafe maka ba. Da haka alakanta ni da mai yaƙi wai akan addini, na yaƙi addini, ƙarya kake. Billahi lazi, darajar Annabi da Qur'ani, ire-iren zuri'ata ma ba za su taɓa kasancewa haka ba bijahi.
Sayyidul wara, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shine a zaka zo kana cewa wai ai menene addini, Murja kaza kaza, gashi nan baki ta tafi Lagos ta yi kaza. Wannan issue na ne da ya shafe ni a yanzu. Idan na ga dama zan zo gida, zan taho ne kai na tsaye, hankali na kwance. To amma menene, ni ina da zuciya, na kuma san ciwon kaina. Ina da zuciya fiye da tunanin mai tunani. Aljanna ce kadai zan zauna a cikinta, wani ya gaggaya min magana ko ya min gori akan ta, ba zan fita daga ciki ba. Amma dai a cikin rayuwar duniya, wallahi in abila nake, aka yi min kaza, aka yi min kaza, wallahi sai na fita na batta. Ni ina da zuciya ne, kuma sannan na san ciwon kaina. Sannan idan mutum ya wulaƙanta ni, na riga da na sani. Don haka ka canza kalamanka, ka duba kanka kafin ka fara cewa ma baki yana bibiya ta. Ka fara duba kanka ka gani mana. Ka fara duka, ka duba inda ma kake yin bidiyo, wani irin garajable karabiti inda kake yin bidiyo. To don haka aniyar ka tabi ka yaƙi da musulunci sai dai a cikin zuri'ar ka. Ni kuma zan amsa wannan Murjami ne ke dressing ɗin Hausa fa al'ada ce, al'ada ce. A yau in na ga dama ban bangara a tamfata in ci ture ka gatsiya, in shiga duk inda nake son in shiga. To kaga wannan ba za ka taɓa alakanta min shi da kuma addini na ba. Don haka da izinin Allah wannan abin kai ta shafa, ba dai Murja ba. Can ka je kuna case ɗinka da ke da tulubinan nan da wane ne wane ne akan aure waye waye, amma ni ashir ba abin da ya shafe ka da ni, ban shiga sabgar ka ba. Kuma wannan kazafi da kai mun haka ke cewa addini, ni Murja ne kaza ne kaza, gashi nan daga nan ta tafi Nijar, ku duba. To ai kai ne kake da bakin duniya. In ban da bakin duniya ya faɗa maka, ta ya za ka tsaya kai ta bibiyar rayuwa ta har sai ka san gani na je kaza, gani na je kaza, gani na je kaza? Wallahi tun da kai kayi asara. Kuma Allah ya saka mu. Ruwa in yana gudu kowa ya san ni ba shan sanar ke ba. Zagi a social media na riga da na saba yin shi, amma babban abin takaici na da wannan mutumin ya ɗauka al'amari na ya saka a cikin cewa yaƙi da addini ko kaza. Ubangiji Allah ya bi min kadina. Kuma tun da na yi wannan abin, wallahi sai kaga sakamakon da Ubangiji zai yi min akan ka. Ba iri na ake musgunawa irin wannan abin ba. Ka je kai bacci ka kwana lafiya ka ji daɗi, wallahi sai ka tsinci sammacin da Ubangiji zai miƙo maka na wannan abin da kai min na cewar wai.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga ta muhimman kanunsu. Kun daidai cewa Alfa na shirin kashewa Sadiya Haruna aure a halin yanzu, inda ta yi wani faifan live bidiyo take nuna cewa za ta tonawa Sadiya Haruna asiri in har Sadiya Haruna ta kuskura ta taɓo ta. In har Alfa ta samu nasarar tona Sadiya Haruna asiri, to wallahi aurenta zai zamana yana ƙasa yana dabo, domin abubuwan da za a tono ba a san me allura za ta tono garma ba. Kana kuma kun ji cewa Murja Ibrahim Kunya ta fashe da kuka kan katoton sharrin da aka laƙaba mata wanda bata yi ba. Murja dai ta nuna cewa lalle wannan sharri kuma Allah ya isa kan duk wanda ya laƙaba mata wannan sharri kan cewa tana da alaƙa da Lubna Michika, wanda ta ce lalle maza su daina azabtar da matansu, ko kuma mu ce wadda ta ce lalle mata su daina wa mazajensu biyayya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.